Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan tasha da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. A darasin da ya gabata ƙarƙashin rubutaccen adabi, mun fara ɗauko maganar waƙa a inda muka kawo bayanai muhimmai dangane da waƙa. Yau za mu cigaba ne ta inda za mu yi dubi akan abin da muka riga muka gabatar na jigo. Kamar yadda muka ce, jigo shi ne ƙashin bayan waƙa da ko kuma saƙon da waƙa ke ɗauke da shi da ke ƙoƙarin isarwa ga al'umma, shi ne jigo. Sai dai ƙarin bayanin da za mu yi yau shi ne dangane da ire-iren jigo. Jigo, masana sun kalli jigo ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko suka ce akwai babban jigo, wato babban saƙo, ainihin muhimmin saƙon da waƙar ke ɗauke da shi ko kuma ke ƙoƙarin isarwa ga al'umma. Sannan a fanni na biyu kuma sun ce akwai ƙananan jigogi, wato ƙananan jigogi maraka ne, wato rakiya suke wa babban jigo, ta yadda idan ba tare da taimakon ƙananan jigogin ba, ainihin hoton ko kuma saƙon babban jigon ba zai bayyana ƙarara yadda za a fahimce shi ba. Tun daga ƙarni na 17, 18, 19 za ka ga cewa an samu mawaƙa da dama irin su Shehu Usman ɗan Fodiyo a ƙarni na 19, irin su Nana Asma'u, irin su ɗansa Alin Kware da sauransu. Sun rubuta waƙoƙi da ke da jigo na addinin Musulunci. A cikin haka suna koyar da kyawawan tarbiyya da ɗabi'u masu kyau, suna koyar da abubuwan da suka shafi zamantakewa da tsarin mulki da makamantansu. To a irin wannan, idan har in an samu waƙa da ke da jigo na ilimi, wato saƙon da ke isar da ilimi a matsayin shi ne babban jigo, to za ka ga cewa a tare da hakan a cikin waɗansu baitocin waƙar za ka ga cewa akwai maganar haƙuri da juriya, ladabi da biyayya da sauransu. Kenan a nan babban jigon shi ne a tashi a yi ilimi, to amma ilimin nan bai samuwa dole sai an nuna maka cewa sai ka yi haƙuri, sai ka yi biyayya ga malaminka, sai ka nuna sanin ya kamata, sai ka sa juriya da ƙwazo da natsuwa da sauransu. To waɗannan da na lissafa su ne za mu dube su a matsayin ƙananan jigogi. A'a, wani kuma zai iya cewa ƙwazo shi ne babban jigo, don haka ai sai da ka sa ƙwazon naka kafin ka samu wannan ilimin, don haka da babu ƙwazo ba za ka samu wannan ilimi ba. Wani kuma zai ce a'a, babban jigo a wannan waƙar ita ce ladabi da biyayya. Kenan har in mutum yana buƙatar ilimi dole sai ya kasance mai ladabi da biyayya. Kenan a nan dole ya kasance cewa ba zai yiwu a ce jigo ya fito shi kaɗai a cikin waƙa ba, dole ya kasance yana da maraka ko matallafa waɗanda su ne za su marawa babban jigon baya don fito da ainihin saƙo ko manufa ko kuma irin abin da marubucin ke da burin isarwa ga al'umma. Idan muka yi dubi kuma a waƙoƙin ƙarni na 21, za ka ga cewa su jigogin waƙoƙinsu yawanci za ku ga cewa sun fi ɗaukan salo ko kuma sun fi ɗaukan saƙo na soyayya. Za ku ga yawancin waƙoƙin da ake rubutawa yanzu soyayya ce ko kuma siyasa, wanda ƙila siyasar ma ai saboda soyayya ce. Kana son mutum ɗan takara, sai ka rubuta mai waƙa, ka kwarzanta shi, ka kururuta shi domin ya kasance ya samu karɓuwa ga al'umma. Kenan jigon soyayya.
Shi ya fi ɗaukan hankalin marubuta rubutattun waƙoƙi na yanzu. Soyayya, siyasa, kasuwanci da sauran abubuwa makamantan haka, waɗanda ko da a ce an ci karo da batun ilimi a ciki, za ka ga cewa dukkansu na kasancewa ne a matsayin ƙananan jigogi. Haka ƙwazo ko basira da makamantansu duka sukan iya kasancewa ƙananan jigogi ne da ake amfani da su domin a kururuta wannan wanda ake buƙatar ko ake so ko ake ƙauna a cikin rubutattun waƙoƙin ƙarni na 21. Kenan bambancin da ke tsakanin waƙoƙin ƙarni na 19, 18, 17 da makamantansu sun bambanta da waƙoƙin ƙarni na 20 zuwa 21 dangane da kasancewar waɗancan sun fi mai da hankali ne akan addini, ladabi da biyayya, tsarin mulki, ƙwazo, juriya, sanin ya kamata, kyautata mu'amala da sauransu. Na ƙarni na 21 kuma sun fi mai da hankali ne akan soyayya ko ƙauna ko siyasa da makamantansu. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, za a yi subscribing.